Assalamu alaikum. So da yawa wato mutane za su suna so su yi amfani da hotunan su wajen ɗorawa a wani platform na daban, ko kuma suna so su yi amfani da shi su yi editing na wani abu daban wanda suke so su ƙayata hotonsu, ya zamana cewa sun sa shi ko a social media ko kuma sun yi amfani da shi a wani abu da suke so su yi amfani da shi na daban. Wanda yake ba su matsala shine wasu hotunan background ɗinsu ko ba su kyau ba, ko kuma inda background ɗin yake ba sa so ya fito, suna so su cire background. To amma yawancin applications da ake amfani da su ana cire background suna da wahalarwa ta ɓangaren sai ka yi cropping ɗin hoto na farko, ka rage size ɗinsa, sannan kuma su suke baka damar ka zana iya inda kake so ya zamana cewa an yi removing ɗinsa, wanda hakan yana yi wa mutane da yawa wuya. Shi yasa muka kawo muku wannan website wanda zai zamana cewa ba tare da ya sa ka yi wannan ayyukan na cropping da su wani zana iya shape ɗin da kake so ya fito ko a yi removing ɗinsa ba. Wannan website ɗin kana ɗora hotonka direct zai cire ma shi background ɗin na wannan hoton da baka so ya fito. So da akwai link a ƙasan description na wannan bidiyon mun aje shi, wanda direct da kun shiga link ɗin zai kawo ku daidai nan. Shine website ɗin da zaka shiga direct ka zo ka ɗora hoton naka. Nan gun da kuke gani, idan kun shiga, ga guri nan da aka sa upload hoto, upload image. So wannan gun in ka shige shi direct zai kai ka zuwa gallery ɗinka. So gallery ɗin naka kuma a nan ne za ka ɗauko shi wannan hoton da kake so ka yi removing na background ɗinsa, kamar yadda yanzu za mu ɗauko hoton da muke so mu yi removing ɗin shi ku gani. Kamar a nan ga wani hoto wanda nake so, shi nake so na cire background ɗin shi. So kawai bari in taɓa shi kula. Da ka taɓa, sai ka zo daga sama, ga gun da yake sa ma cewa ka yi selecting hoto guda ɗaya, sai ka danna done. Kana dannawa, abin burgewa a nan shine zaka ga ba wani jan data yake sosai ba. Yawa abin da ya kamata kuma kai shine ka tabbatar ka kunna data ɗinka, don tunda za a yi amfani da website ne yana buƙatar ya zamana cewa data ka a kunne take. So kun ga yanzu daga sa shi, gashi in seconds ya cire mana background gaba ɗaya na wannan hoton, ya bar iya zallan hoton kenan. To kowane irin hoto ka ɗora, direct zai yi detecting ya cire ma kuma background. To a nan gun akwai zaɓi guda biyu da kake da shi, ya zamana cewa hoton HD ne ko kuma normal downloading za ka yi. So kowanne kai duk ɗaya ne, amma wannan ya fi clear. Sai dai wannan sai ka yi wani subscribing da wane ne, abin zai zama mai wahala. To direct kawai abin da za ka yi shine ka danna wajen download ka ɗauko hotonka, amma ƙarfin shi ko clear ɗin shi bai kai na wannan ba. Kamar yadda kuka duba, wannan full image yana 3120 times 3014, wannan kuma yana 508 times 491. So kun ga ba zai zama na cewa clarity na wannan hoton in kai downloading din direct ya kai zama wannan ba. To amma wannan gaskiya sai ka yi wani subscribing, ka yi waye, sai ka biya, ba wai kyauta ba ne. Wannan kuma direct da ka ɗauko kyauta ne, ba ka da wani matsala. So wannan ɗin za mu shiga, sai ka danna kawai download. So gashi nan kun ga daga ƙasa, gashi nan har yayi mana downloading. Gashi a nan gun ya nuna mana yayi downloading ɗin hoton. To direct kawai za mu je cikin gallery ɗinmu don mu ga ainihin hoton namu da kuma shi wannan wanda muka yi removing ɗin background nashi. To kun ga anan wannan hoton shine duk inda muka sa shi, yanayin background ɗin namu na ainihin jikin ko wayar ko abin da inda muka ɗora shi, wannan background ɗin da shi zai amfani kawai ya fito ma. Kun ga anan background ɗin mu baki ne, so shi yasa bayan ya zama baki. Haka inda background ɗin mu fari ne, haka zai zama. Duk a inda ka ɗora shi, wannan background ɗin naka da shi kawai zai amfani, baka da wani matsala. So kun ga wannan hanya ce mai sauƙi da za ku yi amfani da shi ku ɗora hotunan ku a duk inda kuke so ku ɗora, ko kuma ku yi editing na hoton ku a inda kuke so ku yi. Yanzu bari mu nuna muku shi ainihin hoton inda background ɗinsa yake ku gani. Kun ga wannan shine ainihin hoton mu, wancan kuma shine wanda muka cire mai background. So don haka wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci a ce kun yi amfani da shi wajen cire background ɗinku cikin sauƙi ba tare da wani matsala ba. Yana fitar da background sosai yanda ya kamata, ba wani gyara a cikin shi. So idan bidiyon nan ya burge ku, da Allah muna roƙon ku danna mana alamar like saboda mu samu ƙarfin gwiwar kawo muku irin wannan bidiyoyi. Wanda kuma ba su yi subscribe ba, muna roƙon ku danna mana alamar subscribe. Mun gode.